Majalisar Dattawan Najeriya ta gabatar da sabuwar doka da ke tanadin ɗaurin rai da rai ga duk wanda aka samu da laifin lalata ga ƙananan yara. Shugaban masu rinjaye Opeyemi Bamidele, wanda ya jagoranci zaman, ya ce matakin zai taimaka wajen kare yara daga cin zarafi da ake yawan yi musu tun daga ƙananan shekaru. A nan kuma, cibiyar kula da cututtuka ta ƙasa ta bayyana cewa mutane 172 ne suka rasu sakamakon cutar Lassa fever a bana. A wani rahoto da cibiyar ta fitar, mutane 924 ne suka kamu da cutar a jihohi 21 da ƙananan hukumomi 106. Daga ƙetare kuma, shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Peru Jose Jeri ya ayyana dokar ta ɓaci a babban birnin ƙasar Lima domin daƙile zanga-zangar da ta taimaka wajen kifar da wanda ya gabace shi. A cewarsa, dokar da aka saka za ta ɗau tsawon kwanaki 30. A wasanni kuma, Liverpool na tunanin zawarcin ɗan wasan gaba na Bournemouth kuma ɗan ƙasar Ghana Anthony Semenyo mai shekara 25 a kasuwar musayar 'yan wasa ta Janairu. Haka kuma Manchester United na neman ɗan wasan Nottingham Forest kuma ɗan ƙasar Ingila Elliot Anderson mai shekara 22. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.